Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda ke ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wanda ya gaya mana cewa sallah ita ce abin da ke faranta masa rai. Ya kasance in aka kira sallah ina gaggawa zuwa sallah. Tsira da mace Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki bayan Allah nagari da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, sannan mu kiyaye waɗannan salloli da Allah ya wajabta mana. Ga mazaje, lalle mu tabbatar muna halartar juma'a a dukkan sati, muna halartar jami'i a dukkan salloli guda biyar. Mu sani sallah ita ce rukuni mafi girma bayan shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ita ce amudul islam, ginshikin musulunci, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama. Ita ce alama ko shi'ar na annabawa da mutanen kirki. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ba mu labari yana faɗa, yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Yana roƙon Allah, Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah, ka sanya ni in zanto daga cikin masu tsayi da sallah, ni da zuriyata. Ƴan uwa musulmi, kamar yadda aka bayyana, sallah tana daga cikin mafi girma daga cikin rukunan musulunci. Ita ce alaƙar da take sanya bawa ya kusanci mahalicci subhanahu wataala. Duk wanda ya kiyaye sallah, to ko shakka babu Allah zai taimake shi ya kiyaye sauran al'amura na addini. Duk wanda ya tozartar da sallah, to ko shakka babu zaka tadda shi baya kiyaye ragowar al'amura na addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da kuma barin shirka da kafirci shine barin sallah. Ma'ana inda ya bar sallah, to dab yake da fadawa cikin shirka da kuma kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum salah. Bambancin da ke tsakanin wannan al'umma ta musulunci da kafirai ita ce sallah. Faman tarakaha faqad kafara, wanda ibar sallah ya kafirci. Wannan ibada mai girma ibada ce mafi wato daraja daga cikin ibadoji a cikin addinin musulunci, wanda Allah ya yi umarni da kiyaye ta, domin duk inda aka ambaci sallah zaka ji an ce iqamus sala, tsayi da sallah, kiyaye sallah, hafizu ala salawa, ku kiyaye sallah. Musamman kuma an ƙarfafa kiyaye sallah asuba da sallar la'asar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda yi sallah albardaini a lokacin sanyi guda biyu zai shiga aljanna. Ma'ana sanyi guda biyu, yayin da yamma ta yi la'asar gari yana yin sanyi, sannan in aka tashi da asuba gari yana yin sanyi. Manzo Allah ya ce duk wanda yi sallah waɗannan salloli guda biyu to lalle zai shiga aljanna. Kuma da yawa zaka tadda mutane suna yawan sakaci game da sallar asubahi da kuma sallar la'asar, ba dan komai ba saboda sallar asuba ana yin ta lokacin da ake yin bacci, sannan sallar la'asar ana yin ta lokacin da mutane suke shagalta da harkokin rayuwar duniya. Saboda haka shi yasa mutane suke yin wannan sakaci. Allah tabaraka wataala ya ambaci sallar asuba khassatan a cikin Alqur'ani, ya ce da ita Qur'anul Fajr. Sai ya ce aqimis salata liduluki shamsi, ka tsaida sallah yayin karkatar rana, ila gasaqil layli, zuwa duhun dare, faduwar rana, wa qur'anal fajr, kuma ka tsaida sallah ta alfajr. Inna qur'anal fajr kana mashhuda, domin sallah asbahi sallah ce da take halartacciya ko wacce ake halartarta. Malamai suka ce ma'anan qur'anul fajr shine salatul fajr. Me yasa aka ce da ita qur'anul fajr, qur'anin alfajr? Saboda ana tsawaita karatu a cikin ta, ana karanta alqur'ani, a tsawaita karatun qur'ani a cikin sallah asuba. Malamai suka ce shi yasa Allah ya kiraye ta da qur'ana alfajr. Sannan ya ce inna qur'ana alfajr kana mashhuda, lalle wannan sallah ta alfajr ta kasance a ba halatta. Malamai suka ce mala'iku na halatta wannan sallah, kamar yadda ya zo a cikin hadisi tabbatacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna kai kawo a cikin ku, ainihin mala'iku cikin dare ko mala'iku da yini. Sai ya ce wa yastami'una fi salati subhi, sukan haɗu waɗannan mala'iku jinsi guda biyu waɗanda suke kai kawo tsakanin dare da yini, suna haɗuwa a sallar asuba, ma'ana su yi canjin aiki kenan. Wa fi salatil asri, da kuma lokacin sallar asar. Fa ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana tare da mutane za su tafi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, fa yas'aluhum rabbuhum, Sai Allah ya tambaye su, wa huwa alam bihim, alhali Allah shine masanin halin da suke ciki. Sai Allah ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai su ce atainahum wa hum yusallun, mun same su mun je suna sallah, wa taraknahum wa hum yusalluna, sannan mun bar su yayin tafiyar mu suna sallah. Ma'ana lokacin da suka zo da asuba sun tadda mummune suna sallah, lokacin da za su koma zuwa sama da la'asar sun bar mummune suna sallah. Ƴan uwana, kiyaye sallah asuba musamman akwai samarat, ma'ana amfani da fa'idoji masu yawa a cikin wannan sallah mai albarka wanda mutum zai ribata a rayuwar duniya da kuma ta lahira. Daga cikin waɗannan amfani da mutum zai samu in ya halarci sallar asuba a cikin jam'i a rayuwarsa ta duniya, abu na farko shine hifdhullahi wa himayatu. Allah zai bashi kariya ta musamman. Ya zo a cikin hadisin Jundub dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man salla subha, wanda isallaci sallar asuba, fa huwa fi dhimmatillah, yana ƙarƙashin alƙawari tsakaninsa da Allah. Sai ma'aikin Allah ya ce fala yatlubannakumullahu min zimmatihi bi shay, kada ku bari Allah ya wato bibiye ku akan wanda ya riƙe alƙawari da shi. Ma'ana kada ku taba wanda yayi sallah asuba domin yana da alƙawari tsakaninsa da Allah. Fayudrikahu fayakubbahu fi nar jahannam, duk wanda ainihin ya taba wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah, to Allah ba zai ƙyale shi ba, lalle sai ya cin masa kuma sai ya jefa shi a gidan wuta. A wata riwaya ta Imam Tirmidhi ya ce fala taghfirullah fi zimmati, kada ku keta alfarma Allah wanda yayi ga wanda ya salla asuba. Ma'ana zimma ad-daman, malami suka ce alƙawarin da Allah yayi ga wanda ya salla asuba na bashi kariya, duk wanda ya taba shi to Allah ba zai ƙyale shi ba. Sannan ya zo a cikin hadisin Nu'aym ibn Ammar al-Ghatafani yake cewa ya ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ibn Adama, ya ce qala Allahu azza wa jalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce ya ibn Adama, ya kai dan Adam, la ta'jaz an arba'i raka'atin, kada ka gagara yin sallah raka'a huɗu min awwalin nahar, a farkon yini, akfika akhira, ni kuma zan isan maka bukatunka na ƙarshen yini. Malamai suka ce wannan raka'a guda huɗu da Allah tabaraka wataala ya ce ya kai dan Adam, kada ka gagare ka, ka tsaya ka yi su farkon yini, ni kuma zan isan maka bukatunka na ƙarshen yini. Suka ce ma'anarsu shine sallar walha raka'a huɗu, ko sallar ishraq yayin da rana ta daga, ko kuma sallar asuba raka'a biyu da rak'ata alfajr. In kai rak'ata alfajr guda biyu, kai sallar asuba guda biyu, to kai waɗannan raka'o'i guda huɗu, kamar yadda wasu malamai suka fassara wannan hadisi. Abu na biyu daga cikin amfanin da zaka samu in kai sallar asuba a cikin jam'i shine annashatu wa tibun nafs. Zaka samu nishadi a wannan yini naka da kuma wankewar zuciya. Zaka ji zuciyarka a wanke, babu abin da yake damunka. Ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ahadikum ra'si ahadikum, shaydan yakan kulla wani kulli a daidai wato makwarkwada a gaban gashin ɗaya, idan huwa nama, in ya kwanta bacci. Salasu ukan, shaydan zai kulla kulli guda uku. Yadribu kulla uqdatin, zai daure kowane kulli da kyau, sannan yayin daurewa sai ya ce alaika laylun tawilun farqud. Yayin da yake kulle wannan gashi na nasiya na gaban goshi, sai ya riƙa gaya maka yana cewa yi kwanciyarka, alaika laylun tawil, ai kana da dare mai tsayi, ai har yanzu da sauran lokaci. Wato yana so ka ki tashi kai zikiri ko kai sallah. To fa in sai kaza, ma'aikin Allah ya ce idan mutum ya farka cikin dare, fa zakara Allah, sai ya ambaci Allah, yayi addu'a, in hallat uqda, sai kulli na shedan guda ɗaya warware. Fa in tawadda, in ya daure ya miƙe yayi alwala, in hallat uqda, sai wani kullin ya warware. Fa in salla, idan mutum yayi sallah, in hallat uqda, sai kulli na ukun nan na ƙarshe sai i warware. Fa asbaha, sai mutum iwayi gari nashitan tayyiban nafsi, da nishadi da kuma farin ciki da wankewar zuciya. Wa illa, idan ko ya biye wa shedan ya ci gaba da kwanciya har gari ya waye, sai da rana ta daga ya tashi, asbaha khabisan nafsi kaslan, sai ya waye gari zuciyarsa a kuntace, sannan a kasalce, ya tashi da kasala. Kaga kenan wanda ya tashi ya ambaci Allah cikin dare, yayi addu'a ko yayi qiyamul laili ko ya karanta alqur'ani, to har kuma ya sallah asuba, To zai wayi gari kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa cikin farin ciki da nishadi, ta yadda babu abin da zai dame shi. Akasin wannan kuwa, duk wanda yi wannan kwanciyar da ya ki tashi yi sallah cikin dare, yayi wato ibada ta nafila, kuma ya ki tashi yayi farilla, to zai waye gari cikin damuwa da bakin ciki, ya rasa me yake damunsa. To abin da yake damunsa shine shedan ne ya riga ya yi masa illa da wannan kullun da yi masa ya hana shi tashi sallah asuba. Ƴan uwana, sallah asuba tana da falaloli masu yawa ga wanda yi su a duniya da zai rabota da su a gobe kiyama. Daga ciki shine alfawzu bi a'zamis sawab, mutum zai samu lada daga cikin manya-manyan lada da Allah yake ba bayi ranar alkiyama. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa salatun athqalu 'ala al-munafiqina min al-fajr wal isha. Babu sallar da tafi nauyi ga munafikai kamar sallar asuba da sallar isha. Walau ya'lamuna ma fiha, da mutane sun san alherin da yake cikin su, da mutane sun san ladan da za su samu a gobe kiyama in suka yi sallar asuba a jami, suka yi sallar isha a jami, la tawhuma walau habwan. Da mutane wallahi sun je wa sallar asuba da sallar isha ko da rarrafe ne. Abu na biyu, mutum zai waye gare a ranar kiyama ya ga an rubuta masa lada na qiyamul layl. Gashi dai bai tashi yayi sallar dare ba a rayuwarsa, amma ga littafin sa an rubuta qiyamul layl. Ya aka yi haka? Shine sallar dare da ya tashi, wato sallar asuba da ya tashi yayi a jami'i, sai Allah ya bashi lada na qiyamul layla, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Abdurrahman dan Abi Amra, ya ce na shiga masallaci sai na tadda Sayyidina Usman dan Affan yana zaune, sai na zauna kusa da shi, sai ya ce da ni yabna akhi, ya kai dan dan uwana, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ai na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sallal isha fil jama'a, wanda ya sallar isha a cikin jam'i, fa ka'annama qama nisfal layl, daidai yake da wanda yi qiyamul layl rabin dare, wato in raba dare yana sallah. Wa man salla subha fi jama'a, wanda ya salla asuba a cikin jam'i, fa ka'annama salla al-layla kullu, daidai yake da wanda yi qiyamul layl cikin dukkan dare. Ma'ana Allah tabaaraka wa ta'ala cikin falalarsa zai ba da lada cikakke na qiyamul laila, wato tsayuwar dare, ga wanda yi sallah isha a jam'i sannan yi sallah asuba a jam'i. Wannan karamci ne da falala ta Allah tabaraka wa ta'ala, ta yadda an ce ka duk tun bayan sallar isha a ce kai ta zalla har asuba ba za ka iya ba. Bal ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya wajabta masa sallar dare bai ce da shi idarar duba cewa ya kumin laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, kaga ce aka yi sallah rabin dare ba dudaren ba. Haka Annabi Dawud alaihi salam, annabin Allah mai daraja, yakan yi sallah ne wani yanki na dare. Dan me? Ai dan adam ajizi ne a ce tun bayan isha har zuwa asuba kana sallah ba za ka iya ba. To amma in kai sallah isha a jami'i, kai sallah asuba a jami'i, Allah zai baka cikakken lada a gobe kiyama na qiyamul laila. Abu na uku, duk wanda yi sallar asuba a cikin jama'a Allah zai ba shi kariya daga azabar wuta. Ya zo a cikin hadisin Umar ibn Ru'ayba, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lan yalijan nar ahadun, babu wanda zai shiga wuta salla qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha, in dai yana yin sallah kafin kullowar rana da kafin faduwarta. Malamai suka ce ana nufin sallar asuba da sallar asar. Duk wanda yake kiyaye wannan salloli guda biyu, manzo Allah ya ce lan yalijan nar, da dai wallahi ba zai shiga wuta ba. Malamai suna cewa wato wanda ya dawwama ya kiyaye wannan salloli masu daraja guda biyu, lalle zai samu wannan ainihin lada gobe kiyama, shine ba zai shiga wuta ba da yardar Allah. Abu na huɗu shine alfawzu bin nuri tam yawm alqiyama, a ranar da za a tashi babu wannan rana babu wata cikin duhu, to duk wanda yake sallar asuba Allah zai hore masa wani haske a wannan ranar da za a tashi a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li yubashshir ko li yubashshar almasha'una fi dhulami ila almasajidi bi nurin tamin yawm alqiyama, ay albashir ga waɗanda suke tafiya almasha'una fi dhulam a cikin duhu ila almasajidi, suke zuwa masallatai dan sallah, ay musu albishir bi nurin tamin yawm alqiyama, Allah zai ba su haske cikakke a ranar alkiyama. Kuma sallolin da ake a cikin duhu su ne asuba da kuma sallar isha. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana duk wanda yake sallah a lokaci guda biyu na asubahi da al'asar zai shiga aljanna, man sallal bardaini dakhala aljanna. Kaga wannan yana cikin falala ta waɗannan salloli da aka ambata. Malami suna cewa wanda yake kwadayi yake fata ya lazanci sallar asuba yana da kyau Ya kiyaye waɗannan al'amura. Abu na farko, al-isti'ana billahi azza wajalla, neman taimakon Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake bawa bawa dama ya taimake shi wajen yi wa Allah da'a. Kamar da muka yawaita ambata a wannan mimbari mai albarka cewa duk abin da kaga kayi na alheri, na neman lada, na neman kusanci zuwa ga Allah, Allah ne yayi maka taimako, yayi maka baiwa da yin haka. Shi yasa manzo Allah ya gaya mana cewa ranar alkiyama ya ce faman wajada khairan falyahmadillah. In ka tashi a kiyama aka baka littafin ka a nan dama, kaga ayyuka na alkhairi, sai ka ce me? Sai ka ce alhamdulillah. Ba wayanka ba ne, ba dabararka bace, taimakon Allah ne. Man wajada khairan falyahmadillah. Duk abin da kana yi na alheri, kar ka ce kai mu dai a'a, ce ne alhamdulillah, Allah ne ya taimake ka. Taimakon Allah ne, tawfiki ne daga Allah. Saboda haka duk abin da kake so ka yi na alkhairi, ka nemi taimakon Allah a ciki, sai Allah ya taimake ka. Amma kada ka dogara da dabararka, kada ka ɗauka ai zaka iya ko ka a'a, ce ne Allah taimake ni, sai Allah ya taimake ka. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana neman taimakon sa cikin dukkan komai, ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta kuma wajenka kaɗai muke neman taimako. Shi yasa manzo Allah ya koya mana addu'a sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mu yawaita yin wannan addu'a bayan kowace sallah ta farilla. Lalle mu yi wannan addu'a, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, ala dhikrika, in iya ambatanka da tunaka, wa shukrika, Allah ka bani ikon yi ma godiya, wa husni ibadati, Allah ka bani ikon yi maka wato kyautata ibada gare ka. Sannan mutuna la haula wala quwwata illa billah. Bawa baka da dabara, baka da ƙarfi, da dabara da ƙarfi dun Allah ne shi kadai. Kuma mutuna abin da manzo Allah ya koya mana cikin addu'a ta kwanciyar barci da yake cewa la malja wala manja minka illa ilaik. Ya Allah, babu mafaka, ba matsira da gare ka sai zuwa gare ka. A wajen Allah ake neman mafaka, a wajensa ake neman taimako shi kadai. Saboda haka in kaga kana zuwa sallar asuba, kaga wancan kuma yana bacci baya fitowa, makocinka na kusa, karkace kai wani kaza, a ce ni alhamdulillah. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk yayin da kaga Allah yayi maka wata falala, kaga wani bayi da wannan falalar, me zaka ce? Kai wa Allah godiya. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Haka aka ce duk wanda ga ya ba da cikin masifa, Allah ya jarrabe shi da ibtila'i, kar ka ce a to mu je a kar ka ba da haka. Kai ma Allah ne ya sallama ya amintar da kai, sai kai wa Allah godiya. Ka ce ya Allah, mune maka godiya da ka ba mu lafiya, da ka tsare mu gabarin fadawa cikin wannan musiba, cikin wannan bala'i na rashin zuwa sallah asuba. Domin bala'i ne, musiba ce a ce mutum baya halarta sallah asuba, a ce yana bacci duk duniya ayi sallah, musamman a irin garinmu mai albarka da ana kiran sallah a dama, ana kira a hagu, lasfika ta ko ina. Sannan kuma cikin ni'imar da Allah ya mana, har yanzu mu a ƙasar mu muna yin sallah a cikin lasfika. Kun san a ƙasashen duniya ba inda ake sallah a saki lasfika a waje, ko ina ne. In an kira sallah sai a ce a kashe lasfika, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ruwansa. Amma mu har yanzu za a yi ta sallah kana jin ana karatu, amma duk da haka ga mutum ya ki fitowa sallah yana kwance. Kaga wannan ai musiba ce. To duk yayin da kaga mutum a irin wannan musiba, kar ka ce wani dai kaza, a'a, ce ne Allah na gode ma da ka wato kare ni daga bala'in da ka jarrabuwa ni da shi, domin zo rashin zuwa sallah asuba bala'i ne. Sai ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani, domin ba karaman falala bace a ce Allah ya taimake ka, kai kwana 30 baka yi rasa sallah asuba a jami'i ba. Ya kamata ta bakin Bahaushe ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, domin Allah ya yi maka baiwa da falala mai yawa. Ka nemi taimakon Allah wajen zuwa sallah asuba. Abu na biyu, himmatuwa da dagewa wajen riko da sabubban da za su taimaka maka gaje sallar. Domin da ka zo sallah asuba din ba haka kawai ba ne, Allah ya taimake ka amma da sababi. To kai riko da waɗannan sababi din dan su taimaka maka ka iya zuwa kai sallah asuba a cikin jami'i. Daga cikin waɗannan sababi su ne abu na farko, halarto falala da daraja ta wadda yi sallah a cikin jami'i sallah asuba. Ka tuna cewa ma'aikin Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama ya ce athqalus salati ko as-salawati al munafiqina, sallar da tafi nauyi akan munafikai ita ce salatul isha wa salatul fajr, sallar isha da kuma sallar alfajr. Me yasa? Saboda sallar isha an dawo daga kasuwa, daga sana'a, an gaji, kuma mafi yawa musamman a zamanin bayan an dawo sai a shiga gida, To sai mutum yana shiga gida bayan ya dawo daga kasuwa ko daga abin nan, faduwar rana kawai sai ya samu kulli irfe, shikenan sai gobe. Dan me? Saboda ai sallar isha'i cikin duhu ake yi, wa ma ya san kaje ko baka je ba. Sannan sallar asuba da ma ana bacci. To munafikai wannan sallah guda biyu ba da su ake yin ta ba, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tana da nauyi gare saboda me? Sun dawo daga neman duniya cikin gajiya, sai su ce mu ba za mu iya zuwa sallah ba, sai su shiga gida su kwance su. Da asuba su yi ta bacci, ba za su tashi sallah ba. Wannan sima ce, sifa ce ta munafikai. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, walau ya'lamuna ma fihima la atahuma wala awwal. Da a ce mutane za su san daraja da falala da alherin da yake cikin waɗannan sallah guda biyu, sallar asuba da sallar isha'i, da ko da rarrafe ne sai sun je su. Shi yasa sahabbai Allah ya kara musu yadda aka rawaito mana mutum zai kwanta jiya bai da lafiya, ba zai iya takawa ba, amma sai a tallafe shi, wani ikama dama, wani ikama kafaɗa hagu, haka zai je yi sallah a masallaci. Dan me? Saboda sun san muhimmanci da daraja na zuwa sallah ainihin a cikin masallaci. Abu na biyu daga abin da yake taimakawa mutum ya iya zuwa ya halarci sallah asuba a cikin jam'i shine ya riƙa bacci da wuri. Bacci da wuri yana taimakawa. In ka kwanta da wuri zaka iya tashi da wuri. Amma a wannan zamani na ibtila'i da Allah ya jarbe ni da ku duka da waya, ba a fara taba waya sai an koma gida, kuma ana tabawa kafin ka ankara, in ka duba agogo sai ga dare ya raba. Saboda me? Ana ta taba waya, ana ta bibiyar waya. Da a zamanin baya kallo ake yi na abin kallo, yanzu kuma waya ake rikewa har sai dare ya raba. Saboda haka ba zai yi bacci ba sai 12, sai ƙarfe 1, sai ƙarfe 2 yana kallon waya. Kuma ka san dai ba zai iya tashi awa 2 a ce ko awa 2 da rabi ko 3 da nishadi ya je sallah asuba ba. To wannan sai ya hana shi tashi ya je sallah asuba. Saboda haka a riƙa sa iyaka na taba waya, a yi mata abin nan, a sa mata abin nan ƙararrawa, a sa mata alama cewa daga lokaci kaza na daina taba waya. Sai ka sa ƙarfe 9:30, 10, sai ta riƙa gaya maka lokacin ka yayi na daina taba waya. Dama ka riga ka gaya mata, don Allah waya idan ƙarfe 9:30 ko 10 yayi, gaya min cewa in daina taba ki, lokaci yayi. To kana faɗa za ta riƙa gaya maka lokaci yayi, lokaci yayi, sai ka ce to alhamdulillah, ka aje, sai kuma gobe. Sai ayi haƙuri, saboda me? Kada ta hana ka zuwa sallar asuba. Saboda ka duk abin da zaka yi ko zuwa hira da zaka iya ɗaukar lokaci mai yawa, to sai ka rage wannan. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ainihin ayi bacci, ya karhanta yin bacci kafin sallar asuba da kuma hira bayan sallar asuba, bayan sallar isha. Kafin sallar isha ya karhanta zama wato a kwanta ayi bacci, bayan sallar isha ya karhanta wato yin hira. Dan me? Dan mutum ya shiga gida da wuri ya kwanta, ya samu tashi cikin nishadi, ya sallah cikin dare kuma ya samu sallar asuba. Daga cikin abin da yake taimakawa akan sallar asuba kenan waɗannan abubuwa a taƙaice. Ƴan uwana, yana daga cikin alama ta ƙarfin imanin mutum halartar sallah a cikin jami'i, musamman kuma waɗannan salloli da aka ambata guda uku waɗanda suke da nauyi akan mutane: sallar asuba, sallar la'asar da kuma sallar isha. Mu dage wajen halartar su a cikin jami'i. Wataƙila wani zai iya tambaya ko me yasa yau na ɗauki wannan maudu'i na sallar asuba a madadin abin da zan ja hankalin ni da ku akai. To abin da yasa dalili shine wata fatawa da aka yi min, wata mata take gaya min, tace Allah ya gafarta malam, wai ai wa mijinta nasiha. Mijinta tace mai ƙoƙarin zuwa karatu ne, amma ba abin da ke gagararsa sai zuwa sallar asuba. Sai na yi mamaki a ce mutumin da yake ƙoƙarin zuwa karatu amma ba ya iya zuwa sallar asuba. Sai nace amma ba abin mamaki ba ne, saboda ai idan ka duba masallatan mu da adadin mutanen da ke unguwanni wanda suke baligai, adadin mazaje da za su iya zuwa sallar asuba, in ka kalli masallacin kai ka san bai wuce 1/3 aka zo ba. Ina ragowar? Suna bacci a gidaje. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin iyaye da mazaje akan ai wato wa'mur ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarci iyalansa da yin sallah, wa'mur ahlaka bis salati, sannan sai ce wastabir alaiha, ka dage ka tsaya da kyau wajen ganin cewa an yi sallah. To yanzu mace ce take ƙoƙarin tashin mijinta sallah asuba, amma yana hantararta, kuma ta san in ta tashe shi ransa yana ɓaci. Dan me? Shi baya so ya tashi sallah asuba. Saboda me? Ya manta faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah ta'ala yi umarni, ya ku mummunai, ku kare kawunanku, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta wacce da mutane da kirare da duwatsu ake hurata. Alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Saboda haka Kai da aka ce ka kiyaye iyalanka daga wuta, kuma a ce kai ne ba wai kai zaka tashi sallah asuba ba, a'a, kana cewa kar a tashe ka in ka kwanta bacci. Akwai wasu daga cikin mutane da ka'ida ne a gida, in mai gida ya kwanta ba a tashin sa har yaushe, ko an kira sallah kan wanda ya taba mun ƙofa, ko ana sallah kar wanda ya ce zai mun wata magana, in na kwanta bacci to kar wanda ya zo kusa da ƙofa ta. Saboda me? Baya shi bai da burin cewa in lokacin sa ya koya wa iyalansa cewa in ma bacci yi masa nauyi ku zo ku tashe ni in aka fara kiran sallah. A'a, cewa yake ma kar wanda ya taba masa ƙofa in ya kwanta bacci, wannan aibi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma Allah ta'ala zai tambaye ku abin da ya baku kiwo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah sa'ilun kullu ra'in amma istar'ahu, lalle haƙiƙa Allah sa'ilun zai yi tambaya kullu ra'in ga dukkan wanda aka danka masa amana ta kiwo, amma istar'a akan abin da Allah ya bashi kiwo, hafiza am dayya, ya kiyaye amana ko ya tozartar da amana. Sai ce hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi, har Allah zai tambaye mutum iyalan gidansa, ka dora su akan hanya ta addini, ka kula da addinin su, Allah zai tambaye ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi jumlar tambaya ga dukkan wanda aka ba kiwo, sai ya ce hatta ar-rajul, har mutum ma, hatta yas'al ar-rajul an ahli baitihi, zai tambaye shi game da iyalansa. So da dama za ka ga mutane suna zuwa sallah asuba, kai ka san yana da 'ya'ya wanda suka balaga manya guda uku, ina suke? A'a, ya yi tafiya sai ya ƙyale su a gida, sun tashi bai duba ɗakin su ba, sun yi alwala sun fito sallah, ba ruwan shi, shi dai tunda zai fito sallah shikenan ya ƙyale 'ya'yan a gida. So da dama mutum zai fita ya bar gidan ba tare da ya ta da mutan gidan ku tashi an kira sallah kowa ya shirya yi sallah ba, a tashi a'a, shi dai in ya tashi ya kintsaye abin nan sai ya tafiyarsa, ya rufe gida ya ƙyale mutanen gida. Wannan kuskure ne. Allah ta'ala zai tambaye ka amanar mutanen gidanka. Lalle ka tashi ka kintsa, ka tabbatar iyalan gidanka kafin ka fita sallah in akwai yara mazaje. In dai yaro ya zama ya kai sunni tamyiz, shekaru da zaka iya zuwa masallaci da shi, lalle a tafi masallaci da yara baki ɗaya a je ayi sallah asuba, domin wannan yana cikin amanar da Allah ya danka maka. Iyalai kuma a tabbata masu yin sallah sun tashi sun yi sallah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu iko wajen kiyaye ibadarsa, ya ba mu iko wajen tsayawa akan bautarsa, ya taimake mu akan haka. Sannan muna roƙon Allah ya karɓi ayyukan mu, ya taimake mu akan sharrin kawunan mu, ya kare mu daga dukkan sharri. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya a ƙasar mu. Wannan fitintunu da suke cikin wannan ƙasa Allah ka yaye mana. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa da musiba Allah ka mayar da ita kansu. Allah ka tsare wannan ƙasa tamu, ka zauna da mu lafiya. Wannan gari mai albarka da ka amintar da shi, gari na Kano, ya Allah ka amintar da shi, ka ci gaba da bashi aminci, ka tsare mu daga dukkan fitina. Allah ta'ala ka yi riko da hannayen shugabanmu. Allah ta'ala ka karɓa ayyukan mu, ka gafarta wa magabatan mu. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.